Turka-turkar masarautar Kano ta samo asali ne tun daga shekara ta 2018 a lokacin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, wanda a wannan lokaci gwamnatin ta Abdullahi Umar Ganduje ta yi yunƙuri na ciyo bashin wasu kuɗaɗe daga ƙasar China domin ta yi titin dogo, wato jirgin ƙasa wanda zai taso daga titin Gwarzo zuwa kasuwar Bata, da kuma wanda zai taso daga Maltara zuwa Bata, sai wanda zai taso daga titin Zaria zuwa Bata. A wannan lokaci da gwamnatin ta yi yunƙuri na ciyo wannan bashi domin yin titin jirgin ƙasan, mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙalubalanci gwamnatin bisa wannan yunƙuri nata na ciyo bashin, wanda ya ce kuɗin ya wuce hankali, kuma idan an ciyo wannan bashi za a nakasta jihar Kano a shekaru 20 masu zuwa. Domin a cewar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, wannan bashi da ake son ciyowa, kuɗaɗen da gwamnatin jihar Kano za ta samu za su riƙa tafiya ne ga biyan bashi na wannan kuɗi da aka ciyo aka yi titin dogo. Wannan batu na mai martaba Sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya fusata gwamnatin jihar Kano da jami'anta, wanda a lokacin ne ake zargin gwamnatin Kano ta Abdullahi Umar Ganduje ta yi amfani da wani lauya mai zaman kansa wanda ya rubuta a Majalisar Dokokin Jihar Kano takarda na buƙatar a ƙara masarautu guda huɗu a jihar Kano su zama guda biyar kenan. Hakan kuwa aka yi bayan da wannan lauya mai zaman kansa ya rubuta wannan takarda. Majalisar Dokokin Jihar Kano a wannan lokaci ta yi doka inda ta ƙara masarautu guda huɗu haɗi da masarautar Kano suka zama masarautu biyar a jihar Kano. A cikin kwanaki kalilan aka zartar da dokar kuma aka kai wa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya rattaba hannu akan wannan doka, kuma ya ƙara waɗannan masarautu inda aka ba su sandar kama aiki. A wancan lokaci, idan ba za a manta ba, dattawan Kano irin su marigayi Malam Bashir Tofa sun roƙi gwamnatin Kano da kada ta aiwatar da wannan ƙuduri nata na ƙarin masarautu a jihar Kano da suka ce sun hango za a samu matsala a nan gaba idan har an ƙara waɗannan masarautu. Amma a wannan lokaci Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kira waɗannan dattawa na Kano da cewa dattawan Wukari ne. Har ta kai ta kawo dai wannan turka-turka ta sanya aka cire Sarki Malam Muhammad Sanusi na biyu, inda aka ɗauke shi aka kai shi wani ƙauye mai suna Loko a jihar Nasarawa ta arewa maso tsakiyar Najeriya. Kuma aka maye gurbinsa da Sarki Aminu Ado Bayero wanda aka ɗauko shi daga sabuwar masarautar Bichi da aka ƙirƙira. Wannan shine abin da ya faru a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. To amma da zuwan gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf, 'yan majalisunta suka gabatar da ƙuduri na rushe waɗancan masarautu tare da dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Hakan kuwa su ma aka yi cikin ƙanƙanin lokaci aka zartar da wannan doka, aka kuma kawo gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu akan wannan doka. Kwana ɗaya da rattaba hannu akan dokar ne aka yi biki a gidan gwamnati a Africa House, aka sake ba da takarda ta komawa aiki ga Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Hakan kuma aka yi aka dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu gidan Dabo, wanda hakan ta sanya sarkin da aka cire Aminu Ado Bayero ya dawo birnin Kano tare da rakiyar jami'an tsaro da ake zargin cewar wasu masu hannu da susa a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne suka kitsa wannan al'amari. Bayan an dawo da shi ne kuma aka samu ɓullar wata oda ta wata babbar kotu wadda take cewa Sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya fita a kuma shigar da Aminu Ado Bayero gidan na Dabo. Su ma haka dai suka garzaya suka ƙara karɓo ta oda da take hana fitar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyun daga gidan Dabo. Haka dai aka yi ta karɓar oda daga wancan ɓangare zuwa wannan ɓangare na nuna wa juna yatsa har zuwa wannan lokaci. Amma wasu rahotanni suna cewa babban joji na ƙasa ya yi sammaci ga waɗannan alƙalai da suka riƙa ba da oda masu karo da juna, wanda rahoton yake nuni da cewar alƙalin alƙalan ya ce dukkanin waɗannan alƙalai ba su yi aiki a kan dokar da ta samar da su ba. To har yanzu dai a jihar Kano ana cikin wannan turka-turka, mu dai namu bibiya ce da kuma sanar da al'umma halin da ake ciki.